Suna kashe mana mutane. Wallahi ba mu san adadin mutanen da aka kashe ba. Dan girman Allah gwamna, dan girman Allah Abba Kabir Yusuf, ka taimaka mana. Dukkan mahukuntan da yake san yake biyo hanyar, dan Allah dan Annabi a taimaka mana.
Ɗaya mai fiye wata ne, shine mai jan adaidaita sahun. Su kuma su biyu ne, yara ne masu aikin bulo. Saboda haka ɗaya daga cikin su mata kenan ya mutu.
Kamar yadda kuke gani, nan muna garin Kuyan da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Suka tashi da wani ibtila'i na wani mummunan haɗari tsakanin mai motar tifa da mai baburin a daidaita sahu. A dai wannan hatsari dai ana tunanin ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin wannan a daidaita sahu Allah ya mai rasuwa. Wannan al'amari ya faru ne sakamakon lalacewar wannan titi da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Al'ummar wannan unguwa dai da al'ummar wannan gari na kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su kawo musu ɗauki sakamakon lalacewar wannan titi da ke garin Kuyan a ƙaramar hukumar Kumbotso. A yayin da muka zanta da wasu al'ummar wannan unguwa waɗanda abin ya faru a kan idonsu, ga abin da suke cewa.
Wannan haɗari, akwai wani bawan Allah da izo isa ni da safe. Abin da ya faru misalin ƙarfe 7:30 na safe. Akwai yara, wannan mai adaidaita sahu ruwa ike ɗauka ikai shi Talawa. To akwai yara da suka zo, akwai wani gidan bulo a nan. Sun zo za su je gidan bulon, shine sai irago musu hanya, da yake ɗan unguwarsu ne. To su kuma sun to nan ga guri nan, sakamakon abin da yake faruwa a titi, wannan titi gaba ɗaya ya riga ya lalace. Sakamako duk mai tifar da zai zo ko mai abin hawa, akwai wani ɗan rami daga can haka, idan ya zo sai ya kauce masa. Su sun yi can sabon titi, su kuma sun yi nan, sun ma kusan zuwa gurin. Sakamakon sakkowar da su kuma suna kauce ya abu ta kansu ya abin nan, saboda titi ya lalace. Dan Allah muna roƙon gwamnati mai alfarma da ta taimaka ta kawo mana agaji a wannan titi namu, saboda gaba ɗaya yanzu wancan titin ma ya mutu, ba a bi gaba ɗaya, da manyan motoci da ƙananu gaba ɗaya sai one way ake bi. Kuma hanya ce ta manyan mota, hanya ce ta masu tifa da masu ƙanana, kuma babba hanya ce mai jama'a. Daman su uku ne, ɗaya mai fiye wata ne, shine mai jan adaidaita sahun. Su kuma su biyu ne, yara ne masu aikin bulo. Saboda haka ɗaya daga cikin su mata kenan ya mutu daga cikin yaran, ɗaya kuma su kuma da mai adaidaita sahun da kuma ɗayan suna asibiti, sai inda Allah.
Sunana Abdulaziz Ahmad Kuyanta Inna Ajawa Famfan Labaran. Ni haifaffen nan garin ne. Unguwarmu tana nan baya. Muna kira ga mai girma gwamna, gwamnan adalci. Wannan abu da ya faru hatsarin mota ne misalin ƙarfe 7 da mai motar ɗan sahu da tangul wannan hoho da kake kallanta a nan gurin. Mai girma gwamna, wannan ya ɗauko yashi, shi kuma shi yake kai mana ruwa. Wannan yaro shi muna sai da ruwa ne a can gurin, ina kai mana ruwa fiye wuta. Aka yi kira na awaya, ake ce mun gashi yaron da ke kai mana ruwa sun har da mota sun an mutu. Mai girma gwamna, akalla ba mu san rayukan da aka ci a nan gurin ba. Muna kira ga mai girma gwamna daga kausan murya, mai girma gwamna.
Ba wannan ne karan farko da
Ba wannan ne karan farko ba. Akalla ni kane na ma tangul ta taka, kane na uwa ɗaya uba ɗaya, tangul ta taka shi a nan kan hanyar. Mai girma gwamna, dan girman Allah, mai girma gwamna, a taimaka mana a duba mana wannan hanya ta mu.
Kamar yadda kuke gani yana haifar da wannan matsala.
Wannan lalacewa hanya shine ya kawo wannan hadari yake faruwa. Lalacewa hanyar tashi akwai babban matsala. Mai girma gwamna, a duba mu dan girman Allah. Mai girma gwamna, da kanka wallahi mun kare ka a nan gurin. Na gaya maka ni da kai, na ce maka hanya ba ta da kyau, tibobi sun yau suna kashe mana mutane, suna ilta mana mutane. Wallahi ba mu san adadin mutanen da aka kashe ba. Dan girman Allah gwamna, dan girman Allah Abba Kabir Yusuf, ka taimaka mana. Dukkan mahukuntan da yake san yake biyo hanyar, dan Allah dan Annabi a taimaka mana.
Kamar yadda kuke gani dai, wannan titi shine titin garin Kuyan da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ta nan jihar Kano. Bugu da ƙari kuma, wannan titi shine zai sada ka da garin Madobi da garin Kwankwaso da ke cikin ƙaramar hukumar Madobi ta nan jihar Kano. Duba da manya da suka taru a wannan gari na Kumbotso da Madobi da Kwankwaso. Amma al'ummar wannan gari na bayyana damuwa dangane da lalacewar wannan hanya, kuma wannan hanya dai na barazana ga lafiya da ma rayuwarsu.
Yawwa, ni ne Shehu Ibrahim, shugaban direbobi na Ado Santar Lungu, karamar hukumar Kumbotso. To ni dama direbobi ne musu abubuwa daga cikin abubuwa cewa dukkan wanda ya tuwa kan hanya, tunda hanyar nan babu wani wanwai, babu wani ba wanwai ba, tunda ba gyariya hanya ba ce, nake cewa direbobi da Allah su riƙa tafiya a hankali, saboda gami da akwai masu babura wanda suke towa akan hanya. Wani ya san dokar da zai bi ya tafi, wani ko bai san dokar da zai bi ya tafi ba. Da haka nake gaya musu, kuma ni ina gaya wa ƙungiya dama tun tuntuna akan da cewar kowane ito wanda ya gani da mataccen guri bai da kyau, to idan ya hango wani da ya saurara tukuna, idan wani ya zo hige sannan ya hige. Amma garaje Ba na mai babban abu bane, ba kuma na mai ƙaramin abu bane. Wanda yasa ake samun iftila akan wannan hanya, akwai ramuka akan hanya. Idan wani ya to ratsewa, wani zai ga kamar wani ito daga hannun nan ba zai saurara ba, kuma ba zai kamar ito ba zai slow down ba. Mai babban mota ya zo hige ba shi na kuma sai ya hura wuta. Shi kuma mai babban mota in ya zo, kamun ya zo ya hige ɗin, to ba zai sauka ba. Zan yi kira da gwamnatin jihar Kano da Allah ta duba hanyar nan ta Madobi. Yawan haɗarurruka yana faruwa, kuma akan yawan haɗarin da ke faruwa rashin gyaran hanya ne, babu hanya mai kyau.
Ba wannan ne karon farko da ake samun haɗura akan wannan titi ba, amma duk da haka al'ummar wannan gari na bayyana kokensu da damuwarsu da a kawo musu ɗauki a gyara musu wannan titi. Duk da ɗumbin manyan da suke bin wannan hanya wanda suke zaune a wannan gari na Kumbotso da Madobi da Kwankwaso, amma fa har yanzu wannan hanya na nan a yanda take sakamakon lalacewar wannan titi. Sunana Maryam Sa'id Tudun Wada daga Himma Radio TV. Ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu na gaba.